Bismillahir Rahmanir Rahim. Yau muna 15 ne ga watan Rabiul Awwal, shekara 1443 bayan hijirar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan goman shekara ta 2021 miladiyya Isa ibn Maryam alaihi salam. To khutban mu za ta yi magana ne game da albai'u wa shira, ma'ana saye da sayarwa, domin ya matsayin kamar ilmul hal a wurin mu, wanda ya kamar san mafifin ilimi shine ilmul hal, ma'ana inda yake bayyana da abin da kake guduwa da yau da gobe, a wurin abin da abin da kai. Kaga da kana zaune a shagon ka ba a bincike ka me yake gudana a ofishin wani ba ko kuma a ma'aikatar wani, amma dai za a bincike ka me yake gudana ne a shagon ka, tun daga yadda kake saro kayan ka, mu'amalar ka da wanda kake saro kaya gare su, har zuwa masu ɗauko ma, har zuwa mu'amalar ka da yaran shago, har zuwa kwastomomin ka. Wannan dole ne za a tambaye ka, kamar yadda shi ma wanda yake shugaban ƙasa ne za a tambaye shi game da labarin ƙasa, tabbas ya yi wannan tambayar, kamar yadda shi ma wanda gwamna ne za a tambaye shi game da labarin state, kamar yadda wanda yake chairman ne za a tambaye shi game da labarin local government. To wannan dole duk kowa za a tambaye shi. Kuma kar mu manta da dai tambayin shi Allah zai yi ta ne game da abin da ya rubuta wanda ya ɗauka shi ne matsayin hukunci a wurin shi. Saboda kowa ya ƙoƙari ya san meye hukuncin Allah a cikin duk waɗannan matakan da na faɗo. Wanda yake iya aiwatarwa ya aiwatar, wanda ya fi ƙarfinsa Allah ya san ya fi ƙarfin shi. Kowa ya ƙoƙari, kuma kar mu manta da akwai, in ma kana ganin kaza ya fi ƙarfin ka saboda kana ƙarƙashin shari'a kaza da kaza, to kar mu manta da akwai abin da ake cewa ikhtiramin nizam, wanda malamai suka ce idan kana son ka fahimci taqaddum, ma'ana development, ci gaba na al'umma ko kuma ci bayanta, to ka lura da ya suke ɗaukar ikhtiramin nizam. Abin da ake cewa ikhtiramin nizam tsari ne wanda ba ƙur'ani ba hadisi ciki, amma kuma society, al'umma sun sa ga yadda za a gudanar da wannan abun saboda hangen abin da yake iya jawowa na rashin kirki ko na matsala, ko kuma sun ce a ci gaba da yin kaza saboda hangen abin da yake iya jawowa na alkhairi. Dole ne ya zama al'umma tana tsare irin wannan ma. Malamai sun ce in kana son ka auna cewa al'umma al'umma ce mai takaddum, wato al'umma ce tsayayya al'umma ko kuma rusasshiyar al'umma ce wadda ba za ta je ko ina ba, suka ce ka lura da suke girmama nizam, ihtiram nizam. Misali an ce kar abi wanwai in ka hau abin hawa, idan ka bi ka saba wa ihtiramin nizam. An ce ga adadin abin da za ka ɗauka in kana da abin hawa, mashin ne ko mota ko me, ka ɗauki adadin wannan. Duk yana daga cikin ihtiramin nizam, saboda an sa wannan ne saboda an hango matsalan da zai iya samarwa. Duk yana cikin ihtiramin nizam wanda ana son duk, ko kuma misali a ce an sa akwai doka wanda dama akwai ta tun farko a Najeriya, ta akwai wani lokaci wanda idan hukuma ta haɗu da kai ta tsaro tana in dare ya tsala bakin lokaci kaza, in ta ganka tana iya tambayar ka mene ya tsayar da kai, sai dai hujjar ka ta fitar da kai. Duk irin waɗannan abubuwan ihtiramin nizam dole ne ya zama muna akan su. Haka kuma akwai ihtiramin nizam, misali kowace ƙasa tana da ta tsara abubuwanta, akwai da ta tsara abubuwanta na raba arzikinta, akwai da ta tsara abubuwanta na kula da iliminta, akwai da ta tsara abubuwanta na akan kaza. Duk wani wanda zai hau matsayi akan kula da irin waɗannan abubuwan ne za a ba shi Qur'ani ya rantse akan zai yi. To dole ne ka san irin waɗannan abubuwan kuma ka tsare, domin za a tambaye ka akan wannan ihtiramin nizam. Saboda an shirya da kai za ka tsare kuma sannan ka rantse a kai. An fahimta yi. Amma kuma dai abin da za mu sani, ko me in ya ci karo da Qur'ani da hadisi, ka bi Qur'ani da hadisi, ko me zai faru. Assalamu alaikum. To إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالبيع أصله إباحة، وقد يعرض له الوجوب والحرمة وغير ذلك من الأحكام الشرعية. وحكمة البيع في الإسلام وحكمة مشروعية البيع في الإسلام هي بلوغ الإنسان حاجته مما في يد أخيه بغير خرج ولا مدرة. أيها البائع، استمع إلى أركان البيع وهي الآتية. أولا البائع، ولا بد أن يكون مالكا لما يبيع، ولا بد أن يكون بائعا لما يبيع أو مأذونا له في بيعه، رشيدا غير سفيها. ثانيا المشتري، ولا بد أن يكون جائز التصرف، بأن لا يكون سفيها ولا صبيا لم تؤذن له. ثالثا المبيع، ولا بد أن يكون مباحا طاهرا مقدورا على تسليمه، معلوما لدى المشتري ولو بوصف. رابعا صيغة العقد، وهي الإيجاب والقبول، نحو بئني كذا، فيقول البائع بعتك، أو ما في معناه من المعاطاة. خامسا التراضي، فلا يصح بدون رضا الطرفين، لقوله صلى الله عليه وسلم: إنما البيع عن تراض. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ولكل من البائع والمشتري خيار قبل أن يفترقا في إمضاء البيع أو فسخه، لقوله صلى الله عليه وسلم: البائعان بالخيار، وإذا صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كتما وكذبا محقت بركة بيعهما. وإذا اشترط أحد البائعين مدة معينة للخيار فاتفقا على ذلك فهما إذن بالخيار حتى تنقضي العدة ثم يمضي البيع، لقوله صلى الله عليه وسلم: المسلمون على شروطهم. رواه أبو داود والحاكم وصححه وهو صحيح. ويصح اشتراط وصف في البيع في المبيع، فإذا وجد الوصف المشروط صح البيع، وإلا بطل، مثل أن يشترط المشتري في كتاب أن يكون ورقه أصفر وما إلى ذلك. وإذا غبن أحدهما غبنا فاحشا فإن للمشتري أخذ بقيمة المعلومة أو الفسخ. إذا دلس البائع في المبيع بأن ظهر الحسن وأخفى القبيح فإن المشتري بالخيار بالإمداء أو الفسخ. فإذا وجد عيبا ينقص قيمته ولم يكن علمه المشتري ورضي به حال مساومته فإن للمشتري خيار في إمداء أو الفسخ، لقوله صلى الله عليه وسلم: لا يجوز لمسلم باع من أخيه بيعا فيه عيبا إلا بينه له، وقال: من غشنا فليس منا. رواه أحمد وابن ماجه وهو حسن. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. نحمدك اللهم على ما أكملت لنا من دين الإسلام، واهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أيها التجاريون، واعلموا هناك خيار العيب، وذلك إذا وجد في المبيع عيبا ولو لم يشترط ذلك، إذا كان غالبا أن يكون سليما من ذلك العيب، بخلاف ما كان غالبا يوجد في مثله ذلك العيب، مثل ما يفوت به غرض صحيح على المشتري. وعن سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر رضي الله عنه باع غلاما له ب800 درهم وباعه بالبراءة، فقال الذي ابتاعه لعبد الله بن عمر: بالغلام داء لم تسميه لي. فاقتسم إلى عثمان بن عفان رضي الله عنه، قال: رجل باعني وله داء لم يسمه. وقال عبد الله: بعته بالبراءة. فقضى عثمان بن عفان على عبد الله بن عمر أن يخلف له، لقد باع العبد وما به من داء يعلمه. فأبى عبد الله بن عمر أن يخلف، وارتجع العبد فصح عنده، فباعه عبد الله بعد ذلك ب1500 درهم. أيها المسلمون، تعالوا معي إلى معرفة شيئا مما نهى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم من أنواع البيوع، لما فيها من الغرض المؤدي إلى أكل أموال الناس بالباطل والغش. روى أحمد والطبراني رضي الله رحمهما الله تعالى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يجوز لمسلم أن يشتري سلعة ثم يبيعها قبل قبضها ممن اشتراها منه. وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النجش بقوله: ولا تناجشوا، وهو أن يعطى في سلعة شيء وهو لا يريد شراؤها، وإنما من أجل أن يقتدي به الصوام، سواء تواطأ مع صاحبها أم لا. ولا يجوز أيضا للمسلم أن يقول لمن يريد شراؤها إنها مشتراة بكذا وكذا كاذبا. ولا يجوز لمسلم أن يبيع محرما، لقوله صلى الله عليه وسلم: إن الله حرم بيع الخمر والميتة والخنزير والأصنام، ولا يجوز بيعتين في بيعة. ومنه أن يقول: بعتك شيئا حالا ب15 إلى حالا ب10 حالا وب15 إلى أجل. روي عنه صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن بيع العينة، وهو أن يبيع شيئا إلى أجل ثم يشتريه ممن باعه، ثم اشتراه ممن باعه بثمن أقل مما باعه به، لأنه إذا باعه إياه ب10 ثم اشتراه منه ب5 يكون كمن أعطى 5 إلى أجل ب10، وهذا عين ربا النسيئة المحرمة بالكتاب والسنة. وفي كتاب فتاوى رسول الله صلى الله عليه وسلم لابن القيم الجوزية، سأله صلى الله عليه وسلم حكيم بن حزام قال: فقال رجل يأتيني ويريد مني البيع وليس عندي ما يطلب، أفأبيع منه ثم ابتاع من سوق؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تبيع ما ليس عندك. ذكره أحمد. وسأله صلى الله عليه وسلم امرأة قالت: إني امرأة أبيع وأشتري، فإذا أريد أن أبتاع شيئا سمت به أقل مما أريد، ثم زدت حتى أبلغ الذي أريد، ثم إذا أردت أن أبيع شيئا سمت به أكثر من الذي أريد، ثم وضعت حتى أبلغ الذي أريد. فقال: لا تفعلي، إذا أردت أن تبتائي شيئا فاستامي الذي تريدين، أعطيت أم منعت. ذكره أحمد. Daga cikin abin da kutubar mu ta kunsa a taƙaice shine magana game da kasuwanci. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman tsarin shi daga sharrin kawunan mu da kuma munanan ayyukan mu. Don dai wanda Allah ya shirye shi ne shirye, kuma duk wanda ya ƙi bin shirye Allah har ya bata, to ba fa da wani mai shirye da shi. Ina shaida ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, shi kadai yake, baya da abokin tarayya. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bawansa ne, manzansa ne, tsirarsa da amincin sa su tabbata gare shi da mutanen gidan shi da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan wannan, ku sani fa cewa shi ciniki asalinsa halal ne, saye da sayarwa halal ne, mutum ya saye ya sayar. Idan za ka rayu baka yi saye da sayarwa ba, haka mutu baka da matsala. Amma kuma idan ka saye ko ka sayar, to ka sani cewa a cikin saye da sayarwar Akwai hukunce-hukunce, ma'ana akwai abin da yake haramun ne wanda zai iya kai ka wuta, akwai kuma da abin da yake halal ne, ma'ana abin da yana kunshe da shari'o'i na musulunci. Kuma babban hikima da take cikin saye da sayarwa a wajen musulunci shine mutum wani yana iya mallaka abin da yake hannun wani ba tare da wani laifi ba, kuma ba tare da wani cutarwa ba. Wannan gidan wane ne, gashi yanzu ya dawo na wane, bai kwata ba, bai yi komai ba, ba matsala, amma saya yayi. Ya ku masu saye da sayarwa, ku saurara daga cikin, ku saurari rukunan saye da sayarwa. Saye da sayarwa yana da rukunai shi ma kamar yadda sauran abubuwa na addini suke da rukunai. Na farko daga ciki shine mai saye din. Shi mai saye din dole ne ya zama shi ya mallaki abin da zai sayar din. Dole ne kasancewa abin da zai sayar nashi ne. Idan ka sai abin sata a wurin barawo, to irin abin faɗa da matsalar da barawo yake da ita, to kai ma kana da ita, amma kai ba za a yanke ma hannu ba. Ko kuma ya zama mai sayarwa ɗin kasancewa an ba shi izini ne ya sayar ko da ba nashi ba ne, kuma ya zan shi mai sayar da wannan abun mutum ne mai hankali, ba irin wawa ba ne, irin bugau wanda za a yi ma wayo a sayi abin da arha. Daga cikin rukuni na biyu kuma shine mai saye. Shi kuma mai sayin dole ne ya zan yana da halacci akan tasarrufi, domin ba akwai wanda ba halal ne ya yi tasarrufi ba, kamar wawa ko kuma ƙaramin yaro bai kamata ya je ya riƙa sayan abin da yake so da dukiyar shi ba. To dole ne ya zama shi mai yanda ya zo sayan abu bai ɗaya daga cikin irin waɗannan, ba ƙaramin yaro ba ne kuma wanda aka yi wa izini, domin shi ƙaramin yaro ana ba shi izinin, ana iya ba shi izinin ɗauki kaza ɗin ka je wuri kaza ka sai domin shi. Na biyu shine abin sayarwa ɗin. Abin sayarwa ɗin shi kuma dole ne ya kasance abu ne na halas kuma tsarkakakken abu, kuma kana iya miƙa shi ga mai saye bayan an gama cinikin. Ba kamar misali mota ka saba ta ku yi cinikinta da wani ya je ya nema in ya gani ya kama. A kana iya da an gama ciniki ga ya ka bashi. Ya zan kuma shi mai sayin ya san menene yake saya, ko da sifanta masa abin aka yi. Misali akwai gidaje wuri kaza, ina da gida a wurin, a cikin gidan akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza a ciki. To ciniki ana iya yin irin wannan cinikin saboda ya riga ya san unguwar. Abin da bai sani ba shine abin da ke cikin gidan. Zai iya saye, amma kuma in aka je cikin gidan aka ga sabanin abin da aka kulle cinikin akai, ciniki ya buɗe. Na huɗu daga cikin wajiban ciniki shine sigar da ake kulle cinikin da ita, shine da mai saye zai ce ka sai da mun shi kaza, shi kuma ya ce na sayi kaza, da kuma abin da yake cikin ma'anar wannan na mu'atat, ma'ana wanda abin dubu dubu ake sai da zo ya mika dubu, shi ma a miko masa, shikenan in ta al'amu. Sannan na biyar daga cikin rukunai ɗin nan shine yarjejeniya. Ciniki baya inganta sai mai saye ya yarda ya saye, shi ko mai sayarwa ya yarda ya sayar, haka ba wanda aka tilatawa kenan. Saboda faɗan manzo Allah mai tsira da amincin Allah da yake cewa ciniki kawai fa shi ana kula shi ne da yarjejeniya tsakanin mai saye da sayarwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ku sani cewa kar ku ci cin dukiyoyinku da ɓanna. Cin dukiya da ɓanna shine kamar irin su 419, irin su wuru, irin su sata, irin su fashi, duk kar ku yi irin wannan. Abin da za ku yi cin dukiyarku shine a cikin kasuwanci shi ma wanda kuka yi yarjejeniya, sai da ma kaza ka yadda kai ma ka sayi kaza. Kuma a kowane daga cikin masu saye da sayarwa yana da zaɓi, muddin ba su rabu daga inda suke yin wannan cinikin ba. Idan muna ciniki da kai yanzu, na sai da ma kaza, kai ma ka sayi, bayan na sayar ma ni gane cewa kai ka buge ne fa a cinikin nan, in ce kai na ba sa gaskiya, ban yi laifi ba in duk muna nan. Ko kuma kai ma bayan an shirya ka ce kai ba zan saya ba gaskiya saboda ban yadda ba kawai, ba ka da laifi kuma baka saba wa Allah ba a cikin irin wannan in kayi. Saboda faɗan manzan Allah mai tsira da amincin Allah da yake cewa masu ciniki biyu suna da zaɓi, amma dai babban abin da ya kamata su sani, idan suka yi gaskiya kuma suka yi bayani, to Allah zai san, ma'ana su yi gaskiya a cinikin, shi wanda ake sayan abinsa duk aibin da yake cikin abinsa ya faɗa, to Allah zai sanya albarka a cikin wannan cinikin. Idan kuma ya ɓoye aibi, aka yi wuru-wuru, aka yi buga-buga a cinikin, to sani cewa za a shafe albarkar wannan cinikin nasu. Kuma idan masu ciniki suka shirya, ma'ana suka shirya khiyari na cewa yanzu na sai da maka wannan abun, ni ma na siya, to amma kuma ina da zaɓi daga nan zuwa lokaci kaza in ga matakin wannan abun tukun in baka kuɗi. Idan suka yi yarjejeniya akan haka, to suna akan wannan zaɓi sai wannan lokacin ya cika sannan ne cinikin ya tabbata. Kuma ya halitta a sharɗanta wani sifa daga cikin abin da ake saidawa, kamar yadda na faɗi yanzu kenan. Na misali abu kaza ne za a sayi, ka san wurin da yake abin, amma ga sifofin shi an baka. Idan ka je ka same shi da wannan sifa, to cinikin yayi. Amma kuma idan aka samu sabanin abin da ka ba da labari, to cinikin ya lalace. A misalin da yake cikin wannan, kamar misalin mai sayan littafi ne, ce yanzu kamar misali ka ce kawo min Sahihul Bukhari, Amma kuma Sahihul Bukhari nan da zaka kawo mu, ina son mai takarda yalo ko mai farar takarda. To dole irin wannan ne zaka kawo masa. In ka kawo masa mai takardar da ba irin wannan ba, ciniki ya tashi. Kuma idan ɗaya daga cikin masu ciniki tadallus, abin da ake cewa tadallusi shine ya ɓoye aibin da yake cikin abin ya ki faɗi, amma kuma ya ta garza abin. Bayan mai sai ya siya sai ya ji ya fahimci haka, to mai sayan yana da zaɓi, ko dai ya maido masa a tada ciniki, saboda duk labarin da ka bani da garjin da kai ma abin nan ƙarya ne, haura haka gashi a kawo kuɗi, bai yi laifi ba in yayi haka shi mai saye din. Kuma idan aka samu aibi wanda yake rage darajar kima abun da aka siya, amma kuma shi mai sayar da wannan abun bai ba mai saye labari ba, to mai sayin shi ma nan yana da zaɓi, ko cinikin ya buɗe ko kuma a ci gaba da yin cinikin. Saboda faɗan manzo Allah mai tsira da amincin Allah da yake cewa baya halitta ga musulmi ya saida wa ɗan uwansa wani abu face sai ya yi masa bayanin aibin da yake cikin wannan abun. Bayan manzo Allah ya faɗi haka kuma ya ce duk wanda yake mun algusu fa ku sani baya tare da mu. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin da Ibn Majah, kuma hadisi ne wanda yake hasnun. A khutba ta biyu, abin da yake kunshe a ciki shi ne hadisi daga Salim dan Abdullahi, yake cewa Abdullahi bin Umar, Allah ya yarda da su da shi da Umar, ya sayar da wani bawa wanda yake da shi, ya sayar da wannan bawa da dirhami 800. Bayan ya sayar da shi da dirhami 800, kuma a lokacin da ya sayar da shi babban masaniya Umar, Abdullahi bin Umar ya sayar da bawan nan yana lafiya lau. To sai wanda ya sai bawan ya dawo ya ce kai, bawan nan fa yana da ciwo wanda ka sai da mun, amma kuma baka yi mun bayanin wannan ciwon ba. Sai suka yi jayayya. Abdullahi bin Umar ya ce bai yadda ba. Sai aka tafi wurin Usman bin Affan, shine mai hukunci, Allah ya yarda da shi. Mutumin ya zo ya ƙara yin bayani, wanda shine ya ƙara, ya ce ya sai da mun bawan, ya yi mun yi ciniki da shi ne, amma kuma bai yi mun bayani ba. Ya sai da mun amma bai yi mun bayani ba. Shi kuma Abdullahi bin Umar ya ce a ni na sai da mai lafiya lau, da na sai da mai ba wannan bayi da wani matsala. Saboda haka sai Usman bin Affan ya yi hukunci wa Abdullahi bin Umar, yake cewa da shi yanzu abin da za a yi, Abdullahi bin Umar, sai ka rantse da Allah akan cewa lokacin da ka sai da bawan nan ba wani cuta da yake tattare da shi wanda ka sani. Abdullahi Umar bin Umar ya kiran tsewa. Saboda me? Saboda su ba za su tsaya suna yin rantsa game da harkokin da ya shafi kasuwanci ba. Abin yayi kaɗan game da abin da zai tsaya sai an yi wani rantsuwa. Saboda haka ya kiran tsewa. Kuma Usman bin Affan ya maida mai bawa, ya ce to kama bawan ka, ga kawo kuɗin mutane. Abdullahi bin Umar ya miƙa kuɗi, ya ba da wannan kuɗin, ya aka miƙa mai bawa, ya ci gaba da wannan bawan ya zauna a wurin shi ya samu lafiya. Sai maido bawan kasuwa ya sai da shi a dirhami 1,500. Ya ci riba ko bai ci ba? Can dirhami 800 ne, shine masu sana'a ke ce ma dawaye ko? An yi mai dawaye, ya zo ya sai da abun linkin kuɗin. Duk abin da za a yi an kabe Allah, Allah yana tare da kai. Saboda haka ya ku musulmai, ku sani cewa ku zo mu je zuwa ga waɗansu nau'uka na ciniki waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ya hana su ne kuma ba don komai ba, saboda abin da yake ciki na rudi wanda zai jagoranci mutane zuwa ga cin dukiyoyin mutane da ɓanna. Imam Ahmad wa Tabarani sun rawaito cewa manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya ce ba ya halitta ga musulmi ya sai wani abu, ya sai wani kaya, amma kuma ya je ya sayar da shi kamin ya karɓo shi daga wanda ya siya. Misali, na so kaza yana kan hanya nan, sai mu je mu yi cinikin shi an shi kuɗin ka. Ba a yin haka nan sai wannan abin ya zo. Abdullahi Ibn Umar, Allah ya daɗe shi, yake cewa manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya yi hani akan cinikin najash. Manzo Allah ya ce wala tanajashu. Ya ce abin da ake cewa najashi shine mutum ya zo ya samu kana sai da kayanka, sai ya ɗauki ɗaya daga ciki, sai ya taya ya zura kuɗi saboda masu ciniki su saurari abin da yake faɗi domin su yi koyi da shi. Wannan shin ka shirya haka tare da shi ne ko baka shirya ba? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dai haramun ne yin haka ɗin, kuma bai halitta ga musulmi ya gaya wa mai sayan kayansa ai wannan abin an taya shi kaza, an taya shi kaza, alhali ƙarya yake yi, saboda ya ruɗi wancan mai saye ɗin, ya ce ai tunda an taya kaza shi bari ya sayi kaza. Wannan haramun ne, in ji Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzo Allah ya ce baya halitta ga musulmi ya sayi wani abu wanda aka haramta, wanda yake an haramta sai da wannan abun, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya haramta sai da giya, haka nan kuma Allah ya haramta sai da gumaka. Haka nan dai an rawaito daga gare shi sallallahu alaihi wasallam Ya yi hani daga abin da ake cewa bai'ul aina. Lokaci da yayi, bari mu hakura. Alhamdulillah, alhamdulillah al-khaliqul ma'bud. Alhamdulillah al-khaliqul ma'bud. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافتك من عقوبتك، ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.